APC ba mu fara don mu daina ba, Mai Mala ne oganmu, ba za mu canza ba.
Ƙungiyar nan ta jajirtattun mata matasa na jam'iyyar APC a jihar Yobe, wato APC Young Women Initiative, sun haɗa gangamin taron mata don wayar musu da kai akan muhimmancin yankan katin zaɓe da muhimmancin tsaftace muhalli. An gudanar da taron ne a ranar Juma'a 15 ga watan 7 2022 a unguwar Mai Sandari da ke birnin Damaturu a jihar Yobe. Taron ya samu halartar manyan ma'aikatan kiwon lafiya wanda ya haɗa da babban sakataren hukumar kiwon lafiya matakin farko, wato Dr. Babagana Kundi Macina, wanda darakta na Primary Health Care na Damaturu Muhammad Grema da dipitin shi Bukar Abubakar suka wakilce shi, a inda suke cewa:
Illa rashin tsafta a mahallinmu, ga bayan gida, ga kayan abinci ko kuma ruwan sha. Sai ku ga cewa an zo an samu matsalan amai da gudawa, shine kwalaran kenan. Duk wanda ya kama shi kuma sai ya yada wancan. To a nan Damaturu, wahalan da muka sha a bara ba zan manta ba. Babu dare ba rana muna nan muna ta buge-buge akan cewa yadda za mu yi mu shawo kan wayannan abubuwan, sai da muka samu tallafi da magunguna ta yadda muka yi wannan abun ya zo ya tsaya.
Ma'aikatan waje gida-gida suna baku magani? An ba wa yara na kwana nawa? An bayar a take a gaban ku, a gaban ma'aikata sun gani? Na washe gari? Na washe gari? Duk an yi? To wannan maganin na kiyaye, na preventive ne, shine muke cewa menene? Kariya, preventive na maganin sauron nan ne a yara daga wata 3 zuwa shekara 5. Wata 1 za a yi, wata 2, wata 3, wata 4. Four cycle ne. Wannan wata za ku sake ganin su, wani wata ma haka, ko adana. An sun baku wani abu ko adana? Yawwa, to shikenan kun karasa. To da Allah wannan a kula da shi.
Shugabar ƙungiyar, wato Hajiya Falmata Ibrahim Gaji, ta yi jawabi mai gamsarwa akan muhimmancin yankan katin zaɓe da kuma tasirin tsaftace muhalli, musamman a irin wannan lokaci na damina. Sannan ta bayyana wa matan irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Honorable Mai Mala Buni, ya yi a ɓangaren kiwon lafiya.
Tudun zuwan mu nan gurin shine ba wani abu ba. Muna so mu muku magana ne akan muhimmancin yankan katin zaɓe da kuma wanda nasu yake da matsala su yi ƙoƙarin su je su gyara, wanda kuma nasu ya ɓata su yi ƙoƙari su je su yi complain saboda a sake yi musu wani. Saboda katin zaɓe yana da muhimmanci sosai, don shi zai baka daman zaɓen shugaba wanda ya dace. Katin zaɓen ka shi zai tantance maka mene fi kaman zuwa gaba me ka dasa. Yau idan ka zaɓi shugaban da bayi da amfani, baya maka aiki, kaga katin zaɓen ka ne ya jawo maka. Amma idan katin zaɓen ka ya baka daman zaɓen shugaba jajirtacce wanda zai tsaya da kafansa ya ga cewa ya kawo abubuwan ci gaba, musamman ta harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar kiwon lafiya. Yanzu haka idan muka je wasu guraren, yadda muke samun kulawa a asibiti a jihar Yobe, wallahi idan muka je wasu guraren da yawa ba haka bane. Za ka je wani gurin ga asibitin ba ma'aikaci, wani gurin kuma akwai ma'aikacin asibitin ba asibitin. Wani gurin za ka je ma'aikacin asibitin, ga asibitin ga ma'aikacin asibitin, ko da gado a baka ma sai ka biya wasu kuɗaɗe kafin a kwantar da kai. Amma mai girma gwamna, duba da yadda yake son talakawan jihar Yobe, kashi kusan 70 na kasan jihar Yobe yana tafiya ne harkar ilimi, harkar kiwon lafiya. A duk sanda aka tashi, duk wani abu da talaka zai amfana ana yin sa. Sai dai me mu ne har yanzu ba ma zuwa mu yi amfani da abin da aka yi providing mana, misali aka samar mana don mu yi amfani da shi.
Sakatariyar ƙungiyar, wato Hajiya Zainab Adam Kairi, ta yi kira ga matan akan su ci gaba da nuna wa jam'iyyar APC goyon baya daga sama har ƙasa, inda take cewa:
Mu 'yan APC ne, matasa mata na jam'iyyar APC wanda suke bin bayan APC daga sama har ƙasa. Saboda haka, bayan waɗannan jawabai da suka gabata akan yankan katin zaɓe, muna ƙara jan hankalinku, in akwai 'yan PDP da 'yan wasu fati ma a nan, muna jan hankalinku ku shigo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. APC, APC, APC.
Wasu daga cikin mahalarta taron kamar irin su Bulama Jalaluddin da Comrade Muhammad Adam Kairi su ma sun tofa albarkacin bakinsu.
Mahimmancin tsafta saboda lafiya, wannan abu farin ciki ne, kuma abu ne wanda ya kamata a ƙarfafa musu gwiwa a koda yaushe. In ya zama suna buƙatar yin irin wannan program din, kamata ya ce ko a jam'iyyance ko wasu irin shugabannin siyasa ko wani abu su ƙarfafa musu gwiwa, saboda a samu wasu na baya su ma su yi sha'awar shiga irin wannan abun.
Takaita magana na akan shi voters card, zan faɗa mana kaɗan daga cikin mahimmancin voters card. Shi voters card makami ne wanda yake janyowa ka nemi duk wasu hakkokinka da ya kamata a ce gwamnati ta ma. Idan za ku kula, a lokaci da dama irin wannan lokaci na zaɓe, za ku samu mutane sukan zuwa gida-gida suna neman ku domin su roƙe ku alfarman ku zaɓe su. To ba komai yake janyowa wannan ba, saboda kuna da voters card ne. To a wannan lokacin muna yin kuskure guda ɗaya. Kullum muna cewa muna da matsaloli da gwamnati ba ta yi, akwai wannan problem ɗin, akwai wannan matsalan, akwai matsala kaza da matsala kaza, amma kuma ba ma fahimtar lokacin da ya kamata a ce mun yi amfani da wannan daman mu. Ba ma neman hakkokinmu a wannan lokacin da suka zo neman ƙuri'unmu. Hakkokinmu shine ba wai za mu ce ai dan baka mana kaza ba mu tada rikici ko wani abu, a'a, ba haka ba ne. A wannan lokacin za mu faɗi matsalolin da muke da shi, ba matsalanmu na yanzu ba, matsalolin gyaran garurukanmu. Maybe a garinmu akwai wasu matsaloli da muke fama da shi, sai mu manta da shi, sai mu ce to ya za a ba mu wani ɗan abun kashewa a wannan lokacin. To duk wanda ya zo ya ɗau wani abun kashewa ya baka fa, kar ka tuna da lokacin da a bayan zaɓe za ka yi tunanin wai zai ma wani abu mai kyau, bayan kai ka roƙe shi cewar lalle lalle sai ya baka wani abu kafin za ka zaɓe shi.
Ɗaruruwan mata sun halarci taron kuma sun amfana, ga wasu daga cikinsu abin da suke cewa.
Ku ya ruwa. To sannunku da zuwa. Gaskiya mun gode da yanayin yadda muka gayyaci mata a cikin anguwa suka ji gayyatar mu har suka zo suka taru a nan, kuma kuka ji bayanai daga bakin manya-manyanmu da kuma manyan 'yan siyasanmu. Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ko kowa ya tana da katin zabensa, saboda insha Allahu next zaɓe mai zuwa mu zaɓi mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. To mun gode, insha Allah mun gode.
Kun san wannan taro in ba ma dan akwai mulki mai kyau ba, ba za mu samu damar taruwa ba. To ya kamata duk matan Mai Sandari ko a cikin Damaturu ba wanda bai samu ba da halartar tarika kowane iri ne. Kowane iri ne, ko za a bamu ko ba za a bamu ba, in dai akwai magana mai amfani muna zuwa mu halarta taron nan koya. To kuma mu ne ma mu ya kamata ma mu ce mu ne 'yan Damaturu gaba ɗaya. Saboda wannan asibiti da aka gyara mana, wanda kun sani wata ta yi shekara ma bata je janar ba saboda wannan asibitin. To waye gyara? Wannan rabin Mai Mala Buni. To jama'a, ya kamata mu fito mu zaɓe shi. In muka zaɓe shi nan gaba watakila ma bene zuwa bene shi za a mana wanda muke gani a manyan garuruka. Shi zai zama mana. To jama'a, mun gode, madalla. Kowa ya yanki katin zaɓen shi ya ajiye, mu je mu yi zaɓen APC daga sama har ƙasa.
Ƙungiya ce ta mata matasa suka yi wannan ɗin creating ɗin wannan taron, gashi ya gabatar fiye da yadda ake tsammani, ya kawatar. A haka ruwa ake, amma duba yadda mata muka yi tururuwa muka fito. Mun gode wa Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka mana jam'iyyar mu ta APC, Allah ya faɗaɗa mana ita, Ubangiji Allah ya ɗaukaka, Allah ya sa a gama lafiya.
Gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin wannan taro da 'ya'yanmu suka tara mu, mu manya da mu, har muka halarci wannan taro na ƙungiyar jam'iyyar APC da kuma faɗakar da mu da suka yi da mu san muhimmancin katin, da muka san muhimmancin katin zaɓen mu, da wanda ma ba su sani ba yau duk sun ji sun sani. Abun farin ciki ne a ce mu manya da ba mu ɗau wannan hanyar ba, sai dai 'ya'yan cikinmu.
A yau a yanzu da Allah ya taso da su suka ƙarfafa, suka ga za su iya mana wannan jagora, to mun gode, mun gode, mun gode.
Daga ƙarshe an rufe taron da rabawa mata kayan tsaftace muhalli da kuma addu'a ga gwamnatin jihar Yobe da ma Najeriya ga baki ɗaya.